Sani jiha ce da ke da san mutane, ba mu da san a ce an takura, an riga kurewa. So muka yi ta dan ba su space magani za su zo, za su zo gobe, ba su zo ba. To don haka ne muka ɗauki wannan mataki. Matakai ne a cikin doka, tsarurruka ne ga sanan, daga wannan sai daga wannan sai wannan. To yanzu mun ɗauki mataki na biyu kenan. Mun zo wannan abin da muka yi yanzu ba kulle wurin aikin su muka yi ba, mun dai ba su warning ne cewa to abin nan fa da ake yi ya kamata a kawo ƙarshen shi. Jama'a ku sani, waɗanda da kuke harka da su ga matsalolin da suke da su da gwamnati. So idan yanzu za mu ba su sati 2 su zo su yi abin da ya kamata, haƙƙin gwamnati da ke hannunsu su zo su biya. In suka biya yau, ina iya kiran ku an jima mu zo mu sake cire waɗannan abubuwan a ci gaba. Kuma ba wani abu ne personal ko na abu ne ba, aiki ne, doka ce ta ba da shi. Saboda haka idan suka zo suka yi, za mu cire a ci gaba lafiya lau. In kuma ba su yi ba, to akwai matakai da doka ta ba mu waɗanda za mu bi su ɗaya bayan ɗaya har mu ga mun karɓo kuɗaɗen gwamnati a hannun waɗannan hukumomi da bankuna da sauransu da muke. Kuma da muka yi nan ba su kaɗai ba ne ba, farawa ne muka yi. Akwai su kusan duk bankunan da ke garin nan, akwai waɗanda sun biya. Ina iya gaya muku kamar Access Bank an yi kuma sun biya, ba su da matsala da mu. Amma akwai bankuna da yawa waɗanda yanzu mun fara, za mu ci gaba da yi har sai mun tabbatar da duk wanda ke riƙe da kuɗaɗen gwamnati ya zo ya maida ma gwamnati kuɗinta. Sannan kuma going forward kuma duk kuɗin gwamnati da ka cire ya zama na ka tura su, ba ka zo ka aje su ka ci gaba da kai da kasuwanci da su ba. So shine makasudin wannan fitowa ta mu.
Kamar bankuna nawa ne yau kuka sama wannan?
Yau kaga mun je bankuna uku, sai muka zo KEDCO. Ita KEDCO case ɗinta daban ne, don har kotu mun je da su. Mun je kotu da KEDCO, mun yi winning case ɗinmu da KEDCO, amma har yanzu shiru, babu wani abun nan. Wurin miliyan 100, wurin miliyan 190 da wani abu ne na KEDCO kenan. Amma kuɗin gaba ɗaya jimilla kuɗin jihar Katsina za akalla za su kai biliyan da wani abu, wa'anda yanzu muka yi, wa'anda muka yi establishing, wanda su ne muke bi yanzu mu ga mu samu mun karɓo su.
Wane mataki ne za ku ɗauka idan ba a iya wa'annan abun ga ma'aikatu ba su iya zuwa suka biya wa'annan kuɗaɗen harajin ba?
Idan ba su iya ba za mu ce koko idan suka ƙi su zo su biya, to akwai matakai. Ita doka lokacin da aka yi ta, ta yi maganin duk wani abu da kake tunani, ta ba da solution. So idan ba su yi ba yanzu, next action shine mun za mu ba su sati 2. Kaga ya isa dai duk wani lokaci da zaka ba mutum ya zo ya abin da zai yi. So idan ba su yi ba, muna da hanyoyi kala-kala. Kamar su wannan mun riga mun je kotu. Wancan ba in za su je kotu sai dai su je kotu, amma mun gama namu. Ko su biya ne, ko kuma muna iya kulle wurin, muna iya riƙe account ɗinsu, muna iya ɗaukar assets ɗinsu. Akwai hanyoyi da dama da doka ta ba mu da za mu iya recover kuɗin mu. Amma ka san sanin cewa jihar Katsina ba jiha ce mai son tashi hankali da mutanen ba, saboda wannan mutanen mu ne, bakin mu ne. Wannan mako da suka zo, mutane daga waje suka shigo suke business, sun ɗauki mutanen mu aiki, suna kawo mu harkokin kasuwanci da sauransu. So ba san ranmu ba ne ba mu zo mu kulle su. Sha ban fara da kullewa ba, za ka ga wasu jihohi tashin farko kullewa suke yi, amma mun zo mun gaya musu ne ku tana da wannan abubuwan, ku zo a san da za a gyara shi kafin mu kai ga wancan matakin. So muna fatan kuma za su ɗauki wannan sanarwa tamu su zo su yi abin da ya kamata.
Gashi kamar cikin magana ka ta da a turance, na turanci kai magana wata 6 da hukunci da kotu ta bayar kan su KEDCO, kuma har yanzu ba su motsa ba. Kana ganin cewa za su bi wannan abin?
To ai kaga dai yanzu mu duk abin da muka yi, babu wanda zai ce Internal Revenue ta Katsina ko jihar Katsina ba ta da kirki, saboda duk wani abin, duk wani uzuri da ya kamata a ba da, an ba da shi. So yanzu kuma wani abu ne da in muka yi ba za ka ce mamu me yasa ba ko ya aka yi ko dalili ba. So.